Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. TikToker, TikToker, ya kuce, kuna lafiya? Ya gajiya? Ta ku ce Fati Labu Sanni, Fati Batuberi, Fati 'yan Nijar, 'yan gwagwarmayar Nijar. 'Yan gwagwarmaya ta Nyame. Labu Sanni kan labiza kuma zancen ƙasa kuma sai ɗan ƙasa. To, 'yan gulma da tsegumai da manahikai da angungumai, muna jin ku. Kuna cewa babu mai Nijar, Nijar an hana muna mai, waye ce in ji uban wa? Waye ce muka an hana muna mai? Kowa bai hana muna mai. Mutanen station masu sayan mai, ana bin ku bashi, bashi tun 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 lokacin tsohon shugaban kasa wancan har zuwa wanga da anka kwakwahe aka hudda, ana bin ku bashi, ku biya. Bashi ne anka ce ba a ƙara sa musu bashi, ba a ƙara sa mu kowa bashi. Wanda adda kuɗi kaga dama ka saye ka saida ka saye, in baka da kuma ka kauce, wanda adda ya saye ya saida. Kuma kuɗin kasa ne, an ce kowace sai ya biya. Eh, to shine an gane ana bin su bashi. Shi yasa an ka saida, an ce ba a ba su sabo sai an biya tsohon, kuma so sabo ma ba za a ƙara ba da ma ba a ba da bashi. To mina yanci mirce ce kuce kuce wadin wai 'yan ƙasa an hana muku ba uban uwan wai hana mana essence, wai hana mana mai? Kowa bai hana mana mai ba. Mutanen station ka hana mai dan ana bin shi kuɗi, ana bin su kuɗi, kuɗi, kuɗi da yawa ba a ce bin su kuɗin kasa. Eh, a biya kuɗin kasa. Eh, kwacci ya biya. Eh, kwacci ya biya. Aha. To ba wannan ba kuma ina jin wani magana kuma. Mutane suna faɗi, shugaban kasa ya ce a yahe ma juna. To wai ku musulmai ne ko menene ma, in tambaye ku? Ku musulmai ne ko ku menene ku? A cikin addinin musulunci ma, lokacin annabawa an ce ku koyi ku yahe ma juna. In ka yahe ma wani, Allah zai yahe maka. Amma bai ci a yahe Muhammad Yusuf ba. Kun bai ci a yahe ma wanda ya cuci kasa, bai taba cewa ba. Kun bai buɗe bakin shi ya ce ku yahe ma wani ba. Cewa yayi ku koyi ku yahe ma juna tsakanin ku ƴan kasa. Yahiya yana da kyau. Ina laihin shi? Dan shugaban kasa ya ce ku koyi ku yahe ma juna, ina laihi? Yakan yi wa kai na maka laihi. Maganan da yayi ya shiga ranka ka yahe mu. Yakan yi wa kai kai mu wani laihi. Maganan da yayi wannan shi ma ya tausaya ya yahe maka. A'a, dan ya ce ku yahe ma juna sai me? Ai bai ce ku yahe mu wani ba, ku yahe mu wani. Kun bai ce ku yahe mishi ba, ku yahe mu wani. Dan Allah mu ba ma san munahinci da gulma da tsegumi da menene da iskanci. Kowa ya hidda bakin shi a cikin zancen kasan mu, ba ma so.
Ba maganar musuluncin shi ko rashin musuluncin shi muke yi ba. Musulmi in yayi abin alkhairi, abin alkhairi yayi. Wanda ba musulmi ba in yayi abin kirki, abin kirki yayi. Yanzu kwanan nan ɗan gidan shugaban ƙasa ya zo nan arewacin Najeriya. Abin takaici, abin damuwa, wai ana ƙulla mai abinci yana raba ma mutane. Mu dai arewa shi kenan an ɗauke mu dabbobi inda ba mu san me suke ba, ba ma mu san me muke yi ba. Yanzu matsalar mu, ɗan gidan shugaban ƙasa, shine ka zo kana raba ma 'yan arewa shinkafa a leda, ana dafa maka abinci kana raba ma 'yan arewa. Mu shine matsalar mu yanzu a arewa. Ba maganar musuluncin shi ko rashin musuluncin shi muke yi ba. Musulmi in yayi abin alkhairi, abin alkhairi yayi. Wanda ba musulmi ba in yayi abin kirki, abin kirki yayi. Amma dan Allah dan Annabi, ba mai da 'yan arewa dabbobi ba ne a waye gari a ce wai ɗan shugaban ƙasa ya zo, wai yana bi ana ƙulla mai leda yana raba ma mutane abinci. Mu shine matsalar mu. Matsalar mu ana kashe al'ummar mu, ya za a yi a daina? Matsalar mu ana iban mata masu ciki ana shiga da su daji ana kidnapping ɗinsu. Ko jiya na gani an sace wani mahaddacin Alƙur'ani wanda ana maganan zai tafi ƙasan waje gasan karatun Alƙur'ani ya wakilci Najeriya, da shi da 'yan uwan shi. Matsalar mu wa'innan abubuwan, ya za a yi mu samu sauƙin shi? Ya za a yi a karya mana farashin abinci mu samu sauƙi? Maganan da muke yi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka a kowane ɓangare muna buƙatar haɗin kai. A ɓangaren malamai muna buƙatar haɗin kai, a ɓangaren 'yan siyasa muna buƙatar haɗin kai, a ɓangaren mu talakawa muna buƙatar mu hankaltu mu haɗa kanmu domin nema ma kanmu mafita.
Shugaba ya ce 'yan ƙasa su yahe ma juna, lalle kuma ya ƙara da cewa abu ne mai wuya. Biyo bayan da aka muƙaddamar mashi da takarda ta ƙarshe wadda ake kira Assises Nationales, zaman da aka yi na ƙasa don tabbatar da ina muka hito, ina za mu. Biyo bayan haka nan inda ya tara shugabanni, tsohin shugabanni da kuma mambobin gwamnati.
Inda ya kira ga talakawa da shugabanni a yahe ma juna, a so juna, shine babban mataki na ci gaba da ƙasarmu. La famille. To, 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 to. Général de brigade Abdourahamane Tiani, chef de l'État, ya ce 'yan ƙasa su so juna kuma su gafarta ma juna, a yi haƙuri da juna. Jama'a, wallahi babu abin da ya kai idan mun kai yarda mu yahe ma junanmu, babu abin da zai kai ƙasanmu gaba kamar irin wanga abin. Abin da ya faru ya faru, a wuce shi. Shugabanninmu, ku yahe mu junanku saboda mu talakawa da ƙasarmu ta ci gaba. Excellence Monsieur le Président, ina tabbatar ma cewa insha Allah ta'ala za mu ga caravane mai tsawo wanda za ta sensibiliser mutane tun daga gabas har yamma, kudu har arewa, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyarmu Muryar Matasan Nijar, inda za mu wayar ma 'yan uwanmu kai, mu so juna kuma kowa ya yahi ma kowa dan ƙasarmu ta ci gaba. La patrie ou la mort, nous vaincrons.